Yanzu hadisin nan da na ga kwanan nan yana ta zagaye, shi ma ana ta magana akan wannan hadisin na Ummi Haramin, wanda ake cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne na Sahih Buhari, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai yana zuwa gidan wata mata, wai sunanta Ummi Haramin. Kuma wai ita Ummi Haramin ɗin nan, in annabi ya je yakan kwantar da kanshi akan cinyoyinta, wai gwaggwan annabi ce, wai kuma sai ta ringa cire ma annabi kwarkwata akan shi. A'udhu billahi. Ya saboda Allah, wannan Malam Muhammad, kana neman wani ya ce maka wannan hadisi ingantacce ne? Ai da ka ji wannan, wallahi billahi tallahi ka san ƙarya ne. Annabi kwarkwata fa akai. Yanzu kai da za a ce mataka da kwarkwata a kanka, a kanta, ka dinga bala'i kenan, an wulaƙanta ma mata. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul, Allah na son masu tsarkake jiki. Masallaci ma Allah ya ce huzu zinatukum inda yawwa, ku tsarkake jikinku duk sanda za ku shiga kowane masallaci. Wallahi al'azim ƙarya ne, annabi ba ya da ƙwarƙwata, annabi ba ƙazanta. Shine fa sallallahu alaihi wasallama yake cewa annazafatu min al-iman, tsafta tana daga imani. To akwai wanda ya fa annabi imani ne? Ka cewa annabi na da ƙwarƙwata. Ko kuma har an samu wasu wai suna karewa, wai ai mu dan ba mu san ba ɗabi'a ce mummuna ba a lokacin a ƙasashen Larabawa. Wallahi ko mahaukaci ka tambaya, in dai zai baka ansa, to ya san cewa wallahi azim ƙwarƙwata ba tsafta ba ce. Ƙwarƙwata ba ta dace a ce annabi sallallahu alaihi sallama yana da ita ba. To irin wannan hadisin mun za a shekara 1000, wallahi sai mun faɗi cewa ƙarya ne. Allah ya ce wa annabi wasu ya baka faɗa, ka tsaftace kayanka, ka wanke su, ka tsarkake su. To irin wannan hadisan ne wai ake so wai dole wanda ya faɗi wannan, da zaka ce uban shi da kwarkwata akan shi ko da gemun shi, zai yadda? Amma fa shi wai zai jingina ma annabi, kuma wai za a kare cewa dole ka yadda annabi na da kwarkwata. To ba mu yadda ba, ƙarya ne, annabi da kwarkwata. Shikenan, wanda zai tsire mu ko ya soya mu dan mun faɗa ya tsire mu, amma ba mu yadda ba, wannan hadisin bai inganta ba. Ba mu yadda hadisin annabi na zage-zage ba, ba mu yadda hadisin annabi na fitsari a tsaye ba. Wanda zai yadda ya yadda, wanda ba zai yadda ba kada ya yadda. An gane Hausa? To lokacin mu ya kai, gashi ba mu kare ba, amma sai mu tsaya a nan. Na so a ce mun shiga shafi na fasali na gaba, amma insha Allahu sati mai zuwa sai mu karasa, sai mu shiga sabon babi. Abinda muka yi na au to shikenan, yayi daidai, alhamdulillah. To abin da muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina sayyidina Muhammad.